Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, na san 'yan uwa daga jin wannan karatu mun san daga ƙwararren ɗan da'awa ne. Aikin ne an riga an saba, ba dare ba rana, kuma shine aikin da ake ba birni ba ƙauye, wato ba gida ba bakunta. To muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma insha Allah a hankali muka samu lokaci, to yana nan za mu samu wani lokaci ya kewayo mu a bashi lokacin gaba ɗaya ya ainihin wato taɓa mana zuciya kamar yadda ya taɓa mana zuciya yanzu, ya taɓo abubuwa da dama wanda za su amfane mu. Daga cikin abin da malam ya taɓo, mun ji ƙoƙarin da ake ta yi na ganin yadda za a lalubo hanya da za a zauna lafiya a yankin arewa, wanda da muna da fahimtar cewa a yi ta yaƙi, a yi ta yaƙi, to amma sai muka ga yaƙin yaƙi ya ƙare, kuma fitinar tana ta ci tana ta abin nan, abin ya yawa. Wannan ya sa muka karkata cewa a zo a yi sulhu. In dai za a yi sulhu na saboda Allah tsakanin waɗannan 'yan bindiga da waɗanda suke wato mutanen gari ko gwamnati, in dai za a zauna lafiya a zo a yi sulhun. Domin Allah ta'ala yana cewa wa in janahu lissalami fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Haka Allah ya ce idan suka karkato suka karyo lissalami zuwa ga zaman lafiya, sai Allah ya ce wa annabi kai ma fajnah laha, kai ma ka karkata a zauna lafiya din. In dai sun karkato sun karyo suka ce a zauna lafiya, aka ce wa annabi kai ma ka karkata a zauna lafiya, wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah. Wasu na cewa ai an yi sulhun, an yi sulhun. To yanzu in ba sulhun ba, wani dan uwa muna tattaunawa da shi ya kira ni cewa kuna cewa ayi sulhu, kuna cewa ayi sulhu, mutanen nan sun kashe mata, sun kashe yara, sun kashe manya, sun kona gari. Nace duka gaskiya ne. Yanzu idan ba a yi sulhun nan ba, tsakaninka da Allah kana da wata hanya da za a magance wannan matsalar a nan kusa? Ya tabbata dai gwamnati ba ta iyawa. Idan za mu gaya kanmu gaskiya, su da kan sun faɗa, saboda baka san dawa kake faɗa ba. Faɗan da za ka iya kana gwamnati shine ka san dawa kake. Amma yanzu wannan mutum yana sari ka noge ne, ko ba haka ba? Ya zo nan an biyo wajen ya gudu ya koma can. Na tambaye shi na ce kana da hanya? In dai kana da hanya ta tabbas da za a magance matsalar nan ka kawo. Eh, to ai abin a ci gaba a gani. Na ce dalilin da ya sa ka ce a ci gaba saboda ba garinku ba ne ake wannan abin. Yanzu su mutanen garuruwan da ake wannan abin suna so ko ma ya za a yi dai a daina, ko ba haka ba? A dai daina. Mu muna zaune lafiya, akwai yankunan da suke zaune lafiya, amma yankin da baya zaune lafiya in sulhu za a yi, in ma yaƙin za a yi, a dai kawo ƙarshen abin. Ba shi ake nema ba? To duk wanda ya san yana da wata hanya da zai lalubo a samu maslaha, don Allah kada ya wa gwamnati rowa ya kawo. Mu dai mun ce a yi sulhun a yanzu dai, dan ba mu ga alamun wata hanya ba in ba wannan ba. Amma kai in kana da wata hanyar da ba ta sulhun ba za a iya kawo ƙarshen matsalar, to shikenan ka kawo. Dama mai muke so a kawo ƙarshen matsalar. Eh, ba wanda zai iya yakar kabila guda gaba ɗaya ce kabilar Fulani gaba ɗaya 'yan ta'adda ne, ba adalci, ko ba haka ba? Amma akwai 'yan ta'adda ciki a kowace kabila. Idan aka lalubo wanda ake da matsala da su, don mun ga gwamnati ta yi sulhu a wasu wurare an samu sauƙi, kamar irin wuraren kudu maso kudu, an yi sulhu da irin su Tamfolo masu fasa bututun mai, kuma an samu sauƙi, ko ba haka ba? Idan su ne barayin man sai suka dawo masu gadin man, su ma wanda su ne barayin daji sai su dawo masu gadin mai daji. Shi kenan. Ita gwamnati tana bin hanyar sauƙi ne wanda za a rage zubar da jini. Mu abin da muka kalla, zubar da jinin da ake yawa kuma yana kusa ta Ubangiji. Zubar da jinin da ake yi a nan arewacin Najeriya, musamman arewa ta yamma, abin ya yawa. To idan akwai wata hanyar da za a yi sulhu, a yi sulhun a zauna lafiya. Kuma addu'a ba za mu bari ba cikin sujada da cikin sallah da kowane lokaci, Allah ka zaunar da yankinmu lafiya, Allah ka kawo mana sauƙi. Waɗannan fitintunu da suka dame mu, ya Allah ba mu iyawa, kai kaɗai za ka iya. Ya Allah ka kawo mana mafita a kai. Shugabanninmu na ƙasa, muna roƙon Allah, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, Allah ya bashi basira, Allah ya bashi fahimta da zai iya lalubo hanya da zai samu nasara akan matsalar tsaro.
Amin.
Allah ya bashi basira ya iya lalubo hanya Da za a samu maslaha akan matsalar tsaro da muke ciki. Allah ya sa ya samu nasara, domin nasarar sa nasarar mu ci. Shugaban tsaro, abin nan, wane ne, NSA, National Security Advisor ko, wanda harkar tsaro ke hannunsa, Malam Nuhu Ribadu, shi ma yana bakin ƙoƙarinsa a samu maslaha akan wannan. Bai zaune baya tsaye ya Alhaji Nuhu Ribadu. Wallahi mu shaida ne, ba ya zaune ba ya tsaye, ya gaza zama ya gaza tsayuwa akan wannan matsala ta dame shi. To muna roƙon Allah ya bullo musu da hanya da za su iya magance wannan matsala. Daga ciki akwai chairman Senate Committee akan security, Alhaji Shehu Buba. Shi ma kwanan baya na ji yana wannan maganar da laliban hanyoyin da za a magance wannan matsala. To dukkan su shugabanni ne, Allah ya taimake su a samu maslaha. Daga ciki akwai ministan tsaro ko tsohon gwamnan Jigawa Badaru, da ƙaramin ministan tsaro tsohon gwamnan Zamfara, ya yake? Matawalle. To duk gaba ɗayansu Allah ya taimake su, ya ba su iko da dama na magance wannan matsala. Mu tsakaninmu da shugabanni addu'a ce da fatan alkhairi. Idan muka ce Allah ya rushe su, kaga ba za mu ji da daɗi ba, kuma ya saba wa karantarwa musulunci. Muna roƙo Allah ya ba su nasara gaba ɗaya, Allah ya ba su nasara. Allah ka kawo hanya mafi sauƙi da za a warware matsalar tsaro ɗin nan. Matsalar tsaro ta dame mu, matsalar tsaro ta ishe mu. Allah ka sa a zauna lafiya a yankinmu. Jama'a, duk wanda ya sa goshi a ƙasa, don Allah mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ka zaunar da yankinmu lafiya. Shugabanninmu Allah ka ba su basira su iya magance wannan ƙalubale na matsalar tsaro. To insha Allah ƴan uwa, nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci, mun sa akwai masu uzuri. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam. Allah ya saka da alkhairi.